Bismillahir Rahmanir Rahim. Harijin Tsoho, babi na 10. Kar ku manta da like, comment and gode. Ci gaba da goga mata silindiyana ɗinsa. Jikinta na wani irin rawa, bai daina ba. Aikwacin ta fara jeki sai ga feshin ruwa har jikin Dada. Idanunta na wani irin limshewa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ruwa na gama feshin ta koma ta kwanta laƙwas kamar ruwa, don ko hannunta baya iya ɗagawa. Saka yau sauka ya a kanta, ya koma gefe yana murmushi ya ce, "Zara, ba dan budurcin ki na aure ki ba, kuma zan tabbatar miki da haka. Ba ni da damuwa, duk wanda za ki je ki ba ki je ki bashi. Dama saura ai yafi daɗi. In kin zama sauran ki kawo min zance." Ya faɗi yana shafo fuskarta. Ran sa fes, dan ya san duk da ba cin ta yi mata ba. Dole dole abin da yi mata ta gamsu shi mijinta ne yanzu. Sauka ya gadon ya ɗauki kayan shi ya fice a ɗakin cikin takunsa na cikakkun maza masu ji da zati. Zara bin bayan shi ta yi da kallo. Hawayen takaici na biyo idanunta. Wankan janabanta na farko a duniya wai na Daddy ne. Washe gari da safe ko da ta yi sallah, ƙin fitowa ta yi bare su haɗu da Daddy. Shi ma bai bi ta kanta ba. Don ya sha alwashin ba zai sake neman ta ba, in dai ba ita ta kawo kanta gare shi ba. Kuɗi ya ajiye mata kan dining ne ya ficewarsa a gidan. Ransa fes, don yanayin da suka kasance jiya yanayi ne da ba zai mance ba. Shi yasa har 'yan ofis ɗinsa sai da suka fahimci yana cikin farin ciki. Zara sai da ta tabbatar da ya bar gidan ne ta kira aminan nata a waya. Ta ce su zo gidanta akwai labari. Inda Halima ta ce ga ta nan zuwa. Ita kwa Khadija shewa ta yi ta ce, "Ƙawata, saki nawa aka yi?" "Khadija, ba batun saki ba ne. Matsala ce babba, please ki zo. Mu san ta inda za mu ɓullo wa abin." Cewar Zara cikin damuwa. "I'm sorry Zara, ba zan iya zuwa gidanki ba. Dan yanzu haka minti 10 ya rage jirgin mu ya tashi zuwa Holland. Ban yi niyyar faɗa miki ba ne, na so ne na isa in miki surprise. Amma a gurguje ba ni labari me ke faruwa." Cewar Khadija ita ma cikin damuwa. "Khadija, ashe tsohon da aka ce an aura min ba kowa ba ne sai daddynki. Ki ji wata lukutar masifa don girman Allah." Cewar Zara tana hawaye. A zabure Khadija ta miƙe tsaye ta ce tana dafe ƙirji. "Wai mahaifina kike nufi, Zara?" "Shi fa Khadija, sai jiya ya bayyana min kansa. Ina cikin matsala Khadija, ku taimake ni." Cewar Zara cikin matsanancin kuka. Ai sai ita ma Khadija ta fashe da kuka. "Zara, na yadda da ke. Na san ba da sanin ki aka yi wannan kwaɗon ba, amma na roƙe ki ki min alƙawari har mu gama tsara yadda Daddy zai sake ki ki bar gidansa. Don Allah ko hannunki kar ki bari ya kama. Bare har wani abu ya shiga tsakaninku. In kika yi min haka zan ji sanyi a zuciyata. In gamsu ba amana ta kika ci ba." Cewar Khadija tana riƙe kukanta. "Haba Khadija, Daddy ne fa. Me yasa har kike zaton zan bashi kaina da hankalina? Wallahi na miki alƙawari in dai wannan ne, ba abin da zai faru. Ni dai kawai ku bani shawara abin da zan yi ya sake ni." Kiran fasinja aka fara yi, hakan ne yasa Khadija ta ce, "Wannan ba damuwa ba ne Zara. In mun sauka za mu yi waya. Yanzu za mu shiga jirgi ne, please ki daina kuka. Ki kula min da kanki, bye." Cewar Khadija tana kukan baƙin cikin abin da mahaifin Zaran ya yi mata. Watakan ya aura wa Zara mahaifinta ne don ya rama mata abin da ta yi mata. Lalle ya cika baƙin mugu, shi yasa ya yi mata hakan. Amma ai da sauƙi tun da Zara ba ta son auren. Za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin ta sa Zara ta yi abin da daɗin zai sake ta salin alin. Da wannan tunani ta shiga jirgi ita da sauran ƙannenta suka ɗaga zuwa ƙasar Holland don gudanar da karatunsa a can wajen ƙanin Daddy, wato Uncle Yusuf. Jiki na ɓari Halima ta iso gidan na Zara, don da zatanta mijin Zaran duka ya mata. Tana shiga Zara ta rungume ta ta fashe da kuka. Abin da ya matuƙar ɗaga Halima hankali, ita ma ta kama kuka tun kan ta ji abin da aka yi wa Zara, don ta san duk abin da za a yi wa ƙawarta ya sa ta kuka. Ita ma abin kuka ne a gurinta. Sun jima suna kukan kamun su yi shiru. Halima ta dubi Zara ta ce cikin karyayyen murya, "Bestie, faɗa min abin da ke damunki. In ina da maganin shi wallahi zan miki da yardar Allah." "Halima, ashe mahaifin Khadija Abba na ya aura min. Sai jiya ya bayyana min kanshi." Cewar Zara tana share hawaye. Ture ta Halima ta yi a jikinta ta ce, "Yanzu nufinki wannan kukan da na taya ki na yi shi ne akan Abba ya aura mahaifin Khadija ke?"
Cewar Halima tana wurga mata harara. Ai da kin ga yadda tsohon banzan nan jiya dinga sha min na shanu. Yana nuna min silindiyana ɗinsa. Wallahi Allah na san tsabar da kai ce. Ke sai kin kusa mutuwa. Cewar Zara tana ƙara kamo Halima tana kuka. Hankaɗe ta Halima ta ce, to, abu na farko dai Allah isa hawaye na da kika sa na yi asarar su ba akan abin da ya dace na yi kukan ba. Ke fa Halima, na fahimce ki, abu baya wucewa a gurinki. Tunda kuka samu saɓani da Khadija shikenan, kullum burinki abu mara daɗi ya same ta. Ke in ke ce ya zaki ji a ce ƙawarki ta auri mahaifinki? Cewa Zara cikin ɓacin rai. Wallahi Allah dama ba azzalumin bawansa ba ne, sai wanda ya zalunci kanshi. Da na yi niyyar barin abin a raina har abada, kamar yadda mahaifinki ya so, amma daga baya sai na fasa. Gashi ko ranar amfanin hakan ta zo. Cewar Halima tana mai danne-danne a wayarta. Halima, kin sa ni a duhu fa. Menene abban nawa ya buƙata? Please yi min bayanin abin da ban sani ba. Cewar Zara a ruɗe. Dan zatanta ko abbanta ita ma ɗaya daga cikin ƙawayen nata zai aura. Khadija ba amana ta ta ci ba, Zara amanar ki ta ci. Ba da saurayina na kama ta ba Zara, da Habib ɗinki na kama ta. Kuma ga hotuna da bidiyo ki gani. Shi na je na nuna abbanki na roƙe shi ya hana Habib aurenki. Shi ne shi kuma ya ba daɗi ki. Wanda ni hakan da ya min daɗi, ya yi min daɗi matuƙa. Cewar Halima tana miƙa mata wayar. Wacce ta je ta yi undo a trash da ta sa hotuna suka dawo kan wayarta. Hankali tashi Zara take bin hotunan da kallo da bidiyo ɗin da yake sumbatar labban Khadija. Ɗagowa ta yi ta dubi Halimar tana kukan takaici da baƙin ciki ta ce, tabbas ke ƙawa ce da kowace ƙawa za ta yi fatan samu a rayuwarta. Na gode bisa tseratar da ni auren Habib da kika yi. Ban ma san ta ya zan iya kwatanta godiyar tawa ba. Ashe duk wannan faɗa da kike da Khadija kina yi domin ni. To ai gashi nan Allah baya zalunci sai wanda ya zalunci kanshi. Ta bi saurayina da ta san ina so kamar rai. Ni kuma gashi Allah ya sauya min da mahaifinta duk da bana son shi. Wallahi Halima sai na zauna da shi. Zan yi amfani da wannan damar in rama abin da ta min don ta cutar da ni. Cewa Zara cikin kuka. Ki nutsi Zara, mahaifinki ba zai miki zaɓin da ya san ba alkhairi ba ne. Ko da kai tsaye ba za ki nuna daɗi kin sauko ba. To kar ki dinga yi masa rashin kunya. Tunda dai kin san dai uba kike kallon shi. Ba rashin kunya tsakaninku. Cewar Halima a tausashe. Share hawayenta ta yi ta ce, wai shegiya har take ce min, wai ka in bari ko hannuna uban nata ya riƙe. Bata san har na shanuna ma na shayar da shi ba. Ashe ba daɗi kenan. Ai ku sai na koya mata hankali. Wata cewa Halima ta yi, ta ce tana dafa Zara. Awwa ita Khadijan ce mai cewa kar ki bari ubanta ya raɓe ki? Eh mana, ai ya tura solan suna hanya ma yanzu haka. Cewar Zara. To kar ki sake ki nuna mata biki aiki da shawarar tata ba. Ki bar ta in ta dawo ƙasar idanunta su nuna mata. In kuma lokacin kin haihu ma kin ga ta zo ta yi renon ƙaninta. Wallahi na tsani yarinyar nan, cewar Halima. Kowa ya ciwo da miya ya sha, Khadija sai ta yi da na sani. In dai ni ce. Sun jima suna hira da Halima dan bata tafi ba har sai da daɗi ya dawo. Cikin sakin fuska ya amsa gaisuwar da ta durƙusa har ƙasa tana masa kamar yadda aka saba a baya. Ga mamakinsa jakar hannunsa Zara ta je ta durƙusa har ƙasa ta karɓa. Ta juya ta kai masa ɗaki. Bin bayan ta yi da kallo yana tunanin abubuwa da dama. Ɗakin shi ya wuce inda ya sha mamakin ganin yadda aka gyare shi. In banda sassanyen ƙamshi ba abin da yake yi. Kan gado ya je ya zauna yana ƙarewa ɗakin kallo. Yana jin sanyi a ran shi. Duk da ya san ba Zara ba ce za ta yi masa haka don ra'ayin kanta ba, sai dai zuwan Halima wacce dama yana yabawa da tarbiyyarta. Zara gurin Halima ta koma. Ke me yana ki na fitowa banziya? Sai kin haɗa masa ruwan wanka tukunna, haka ake yi. Cewa Halima muryar ta ƙasa ƙasa tana tura Zara. Nokewa Zara ta yi tana dariya ta ce, wallahi ba zan iya ba. Ke ni wannan ɗin ma da na yi fa a kunyace nake wallahi. Wai ni ga mai miji har da ansar jaka. Kan uba, ta faɗi tana tuntsirewa da dariya. Allah ya shirya min ke bestie. Dan Allah ki tare da yi mijinki ki zauna lafiya. Ni wallahi tausayi yake bani. Mutum ne shi very calm and gentle. Please ki kula da amanar tsohon mutane. Cewar Halima. Ƙarar wayar Zaran ce ta sa suka yi shiru. Ko da ta duba shi ne ke kiran nata, sai da ta saita nutsuwarta sannan ta ɗaga.
In ban takura ki ba, ina son ganin ki ne. Cewar Daddy a hankali. Ga nan zuwa, cewar Zara tana ɗan cije leɓe tana ware ido. Cire wayar ta yi a kunnenta ta kashe, ta duba Halima ta ce murya ƙasa. Wayan je yana son gani na fa ce. Yes, haka nake so. Ke kuma ki tashi ki je. Ni tafiya zan yi. Ki jira ni dan Allah in dawo sai in sa direba ya kai ki, cewar Zara. Takawa ta yi ta wuce ɗakin uncle ɗin. Tana waigen Halima. Ita kuma tana gyaɗa mata kai gami da jinjina mata hannu. Tura ƙofar ta yi ta shiga. Bakinta ɗauke da sallama. Kanta a ƙasa ta durƙusa ta ce a sanye, "Daddy, gani." I'm not your daddy, Zara, I'm your husband. Ba na son wannan sunan na daddy, please. Ki samu wani sunan ki samu. In babu, kira ni da sammani na. Cewar daddyn yana kallonta. Ka yi haƙuri na daina. Ta faɗi kanta a ƙasa tana wasa da hannunta. Ruwan wanka nake so mai ɗan zafi in ba damu. Ya faɗi yana kallonta. Miƙewa ta yi da sauri ta shiga toilet ɗin ta haɗa masa ruwa. Ta fito, shi kuma zai shiga bata san ta ɗora hannunta ta yi akan na shanunsa tana faɗin, "Ka jira Daddy. Ba sa turaren wanka ba a ciki. Na ga babu a toilet ɗin, zan je in ɗauko a nawa." Hannunta ya bi da kallo yadda yake kwance akan ƙirjin shi gwanin burgewa. Bin inda idon shi yake kallo ta yi aiko da sauri ta ɗauke hannunta a kunyace. Tana so sake duk ta bi ta duburburce. Murmushi ya koma ya zauna, ita kuma ta fice zuwa ɗakin nata. Ta ɗauko turaren ta je ta zuba masa ta fito. Kuɗi ya miƙa mata ya ce, "Ki ba Halima ta gaida gida in ta tashi tafiya. Dama an ba damuwa ina so in sa direba ɗin kai kai ta gida ne." Cewar ta ɗan daburce. Murmushi ya kamo hannunta ya sa mata kuɗin a ciki yana faɗin, "Da gidan da ni da abin cikin gidan, ma'aikatan gidan duka muna ƙasan umarninki ne. Dan gidanki ne." Amsa ta yi hannu biyu tana godiya. Ya shige toilet ɗin yana murmushi. Ita kuma ta je ta kai wa Halima kuɗin. Ta raka ta har gurin mota. Ta sa direba ya wuce da ita suna ɗaga wa juna hannu. Cikin falon ta koma ta zauna tana tunanin yadda wannan zaman aure tsakaninta da Daddy zai kasance. Tana nan zaune ta ji alamun yana saukowa zuwa falon. Ai ko ƙara gyara zamanta ta dukar da kanta. Takowa ya ƙaraso falon yana waya. Shiru tai tana sauraron shi. Har ya ƙaraso kusa da ita ya zauna yana faɗin, "Woman leader, ba na son fa yaran nan marasa kunya. In za ki turo, ki zo da masu kamun kai. Kin ga ofis ɗin shugaban ƙasa ne za a je." Ya faɗi yana ɗaukar remote yana gama wayan ne ya dube ta ya ce, yana shafa cikin shi, "Ɗan tsohon mijinki yunwa yake ji. A sama min abinci in an yi saura." Ya faɗi yana haɗe hannayen shi guri guda. Miƙewa ta yi ta ce, "Abincinka na dining ai Daddy. Amma baki faɗa min ba ai." Ya faɗi a tausashe. "So nake dama ka fito sai in faɗa maka." Miƙewa ya bi ta a baya. Tana kaɗa mazauni. Kujera ta ja masa ya zauna sannan ta fara zuba masa abincin. Tana gama ta juya za ta bar gurin. Sai ji ta ya riƙo hannunta da sauri ta waiga tana kallon shi. Shi ma ita yake kallo. "Ba na so ki dinga zama ba fan in dai ba lokacin bacci ba ne, Zara." Maganar ta mata nauyi amma ya zama wajibi ta bashi amsa. Langwaɓe kai gefe ta yi ta ce, "Wallahi Daddy, ba na zama babu fan, ban ma iya ba." "To ki sa amma mazaunan ki suke rawa sosai. To kin sa amma mazaunan ki suke rawa sosai." Ya faɗi yana kai hannu kan mazaunan nata yana shafawa yana so ya jiyo shi. Tsikar jikinta ta tashi saboda shafan da yake yi. Ta ce a hankali tana yaye girarta. Tana yaye rigarta ta yi sama da ita. Ta kamo shi ta ce, "Ka gani na saka wallahi." Kallon gurin yayi idanunsa ya sauka kan fararen cinyoyinta masu kyau da tsarin gaske ce. "Ki rage motsa su to in dai ba ke kaɗai ba ce. Don wani zai yi zaton biki saka ba." Ya faɗi yana mai da kansa kan abincin da yake ci. To Zara, zama yi tsakaninta da uncle. Don yanzu ba ta jin ƙinsa a zuciyarta sai dai nauyinsa da shakkar shi take ji. Ba ta iya sakewa a gaban shi. Shi ma Daddy kama girmansa yake yi bai ƙara neman ta ba. Sabgoginsa yake yi tunda dai ya samu ta nutsu guri guda shi dai bai da damuwa. Yau Daddy na da inda zai je ƙarfe 9 na dare. Sai ya shigo gida Zara kamar kullum ta duka har ƙasa ta karɓi jakar shi. Sannan ta yi masa sanda zuwa ta juya ta nufi ɗakin shi da jakar yana binta a baya. Suna shiga ta ajiye jakar.
Inda ake ajiyewa, sannan ta wuce toilet ta haɗa masa ruwan wanka. Ta fito tana kallon shi. "Zara, fito min da kayan da zan sa, zan je dinner ne an jima kaɗan. So ki fito min da kayan da ya dace, babban taro ne." Ya faɗi yana cire rigarsa. Ɗago ido ta yi ta dube shi cike da mamaki ta ce, "Daddy, dinner kuma kamar ya?" Ta faɗi tana ɓata rai. "Dinner bikin abokina ne ake yi. To an gayyace mu har da abban ki ma, za mu haɗu duka can. Shi yasa nake sauri." Ya faɗi yana dubanta. Langwaɓe kai ta yi gefe ta ce, "Daddy, ka je da ni, tsoron zama ni kaɗai nake ji. In baka nan tsoron zama nake yi." Ta faɗi a shagwaɓe kamar za ta yi kuka tana taɓe baki. Murmushi Daddy ya yi, ya sa hannu ya rungumo ta jikin shi ya ce, "To ki shirya mu je, amma ba ruwa na in aka gama aka yi miki dariya. Mijinki tsoho ne." Murmushi ta yi ta sinne kanta a ƙirjin shi. Sakinta ya shiga wanka. Kamin ya zo Zara ta gama ƙuri a daka kamar ita ce amaryar. Ta sha fitted gown, ta murza hularta da MB Fashion suka ɗinka mata ɗaurin ture ka gatsiya. Abin sai wanda ya gani. Gyalenta ta yafa a gefen kafada, ta ci takalminta kwaba mai tsini. Ta ɗauki jakarta mai kyau ta zauna gefen gado. Zaman jiran fitowar Daddyn. To masu saurare, za mu dakata.